Samituhu yaqul, da kunne na ba labari akan ba, sai naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ma minkum min ahadin. Manzon Allah ya ce babu wani mutum a cikin ku wadda wannan mutumin ya tawadda'u, wanda zai yi alwala, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata alwalarsa irin yadda Allah madaukin sarki ya umarce shi, thumma yaqumu, bayan yayi alwalar sai ya tashi, fa yarka'u raka'ataini, yayi nafila raka'a biyu, yuqbilu alaihi ma biqalbihi wa wajhihi. Da waye lokacin da yake wani nafifili guda biyun, zai tattara zuciyar shi gaba ɗaya da fuskar shi gaba ɗaya, ya nufi Allah madaukakin sarki, baya tunanin komai na duniya, baya tunanin neman yaddan wani ko burge wani, illa qad aujaba, face sai ta wajaba gare shi. A ruwayar Muslim manzo Allah ya ce illa wajabat lahul janna, face aljanna ta wajaba gare shi. Fa qultu bakhin bakhin. Uqba ibn Amir ya ce sai na ce ma dalla, ma dalla, ma ajwada hadha, kai me ya kai wannan kyau a cikin addinin musulunci? Fa qala rajulun min bayni yadayya, akwai mutumi da ke gabana da ya ji na faɗi haka, ni ina bayansa, sai ya ce min allati qablaha ya Uqbatu ajwadu minha, ai wadda take kafin wannan kuma ai ta mafi wannan kyau. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin ya faɗi wannan, ai ta mafi wannan kyau, kai wannan gaji. Fa nazartu, da na leƙa an ga waye ne a gabana yake faɗin wannan magana, tunda ina bayansa, kaga ai ba zan ga fuskar sa ba. Fa idza huwa Umar bin Khattab, sai na ashe Sayyidina Umar ne. Fa qultu, sai na ce ma hiya ya Aba Hafsin? Uqba ya ce sai na ce wa mecece kuma wannan kalma da tafi wannan daɗi da romo ya aban Abu Hafs? Qala, sai ya ce innahu qala anifan, ai ɗazu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qabla an taji, a kamin ka zo, Annabi ya ce ma minkum min ahadin, ba za a taɓa samun wani mutum a cikin ku ba ya tawadda'u, wanda zai yi alwala mai kyau, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyauta alwashi yadda Allah ya umarce shi, ya wanke ko ina mai kyau, thumma yaqulu hina yafrugu min wudu'ihi, sannan bayan ya gama alwashi sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lah, shi kadai ne abin bauta, bayi da abokin tarayya cikin bautarsa, lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma sannan Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma ɗan aiken Allah ne. Kana faɗin haka, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniyatu, face a take sai an buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas. Yadkhulu min ayyuha sha'a, yadkhulu min ayyiha sha'a, duk ta wanda ya ga dama ya je ya shiga kawai. In dai ka ce lokacin da ka gama alwala, bayan ka gama alwalarka mai kyau, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kafin ka samu wannan garaɓasar ana so sai ka yi alwalan mai kyau, wajen wanke hannu ka wanke mai kyau, wajen kurkura baki ka yi mai kyau, wajen wanke fuska ka wanke mai kyau, wajen wanke hannu ka wanke mai kyau, wajen shafar kai da kunne ka yi mai kyau, wanke ƙafa ka yi mai kyau. Idan ka gama sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce sai an buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas, duk ta wadda kaga dama kawai ka je ka shiga.